Kafin samar da kowace irin cuta, Allahu sai da ya halicci maganinta, sannan ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya sallada musu magungunan domin al'umma su samu waraka ta hannunsu. Hikima kenan ta Allah Kaliki da ya sallada irin wannan baiwa ga Alhaji Musa Jikan Duna, mai tukunyar mayu na asali da ya suna a faɗin ƙasa da ƙetare, da kuke zuwa ganin sa a babbar cibiyarsa da ke Yalwan Shandam, jihar Plateau. Yanzu haka ya kafa cibiyarsa a nan Bauchi domin sauƙaƙa muku ɗawainiya, inda yake ganin al'umma ba tare da tsawwalawa ba, kamar karya sihiri, karya makaru, kambun baka, turan iska. Kuma Alhaji Musa ƙwararre ne wajen cire maita, raba mutum da ƙungiyoyin asiri, maganin macijin gaskiya ko na ture na iska, ko sanya hannu akan sana'o'i da kasuwanci da makamantansu. Har ila yau Alhaji Musa yana taimakawa akan matsalolin mata na yau da kullum, gami da al'amuran gyaran gida ga 'yan uwa maza da mata. Za ku same shi a cibiyar tasa da ke bayan makarantar NCE Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, bayan ganuwa Makama New Extension, cikin garin Bauchi. Domin tambaya ko jin ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar cibiyar a lambobin waya 07031662576 ko 09056503276.
Ni in na sauka Yalwan Shandam, sai na je na ga baba, baba sarkin mayo Musa na Yalwan Shandam.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Mai tukunyar mayu naku ne.